ما كفته الحمامة الحسناء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة هو من شدة الزهور الكفاء.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. ونهى المصطفى المدينة واشتاقت إليه من مكة الأنهار.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وتدلت بمديه الجن حتى أقرب الإنس منه ذاك الغناء.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. واقتفى إثره سراقة فاستهوته في الأرض سافل جرداء.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. ثم ناداه بعدما سيمت الكسف وقد ينجد الغريق النداء.
يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا سبقنا صلى بالحق ولا آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الإمام البوصيري رضي الله عنه ya ce wai haƙaumin, ina tausayin wasu mutane. Ita waiha kalimatu tarahumin, wato ga wanda ya haɗa cikin halakar da bai cancance ta ba. Ita kuma wailu kalmar azaba ce. To malamai wato wasu sun ɗan haɗa cikin rikicin wato da Imamul Busiri ya amfani da wannan kalmar a nan gurin akan kafirai, wato kafiran Makka kenan, kafiran Ƙuraishi da kuma Larabawa, wanda su yake magana. Ya ce wai haƙaumin, kuma sai ce jafau nabiyyan bi ardin, ina tausayin mutanen da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wauta a wata irin ƙasaitacciyar ƙasa, Makka kenan, tankiru ta'zim. To ya zai kuma yi ji tausayin waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato wauta? To malamai sun ba da amsa da cewar al-Imam al-Busiri ya amfani da wannan kalmar ta waiha ne, wato min haithul qarabati allati bainahum wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda duk da kafirai ne, to kuma akwai kusanci tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa annahum min umumi nasabihi wa jildatihi. Su ɗin nan kuma dukkaninsu wato suna da dangantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma 'yan kabilarsa ne. To ku attarhumu lahum min hadhihi alhaythiyatu la mahzura fi. Yawwa, tausaya musu ta wannan ɓangaren babu wani abin kyama a ciki, babu abin kyankyami, saboda dai suna da kusanci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga faɗa akan wato yar Abu Lahab da ta musulunta, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga faɗa akan taba shi Abu Lahab din a lokacin. Gashi dai Qur'ani ya taba shi, tabbace da Abi Lahabin wa tabba, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta zo ta ka ƙara, an ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna fushi akan abin da ake mata. Saboda haka kaga Imam al-Busiri yana kan sunna akan abin da ya nan wai haɗin, wato ya dubi kusancin su da Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi yasa yayi amfani da wannan kalmar. Yace to ina tausayin wasu mutane wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wauta a wata ƙasa wadda alifatu bibabuha, wadda damman ƙasan nan su kuma suka nuna ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wazziba'u, da kuma bareyinta, wato damo damo na Makka da barewu, su kuma suka nuna ƙauna da soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato anan akwai kissa da take mashhuriya, kissar damo da kissar barewa. Kissar damo, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da ita, wato cewar wani balaraban ƙauye, ko a ce wani mutumin ƙauye daga ƙabilar Bani Sulaimin, ya farauto damo. Da ya farauto sai ya ɗauko shi ya taho da shi, yana tafe a hanya don ya tafi da shi gida zai ci. Da haka da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da jama'a na sahabbansa, sai yake tambaya, wane ne wannan? Sai aka ce masa ya annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Da haka sai ya ɗauko, sai ya fito da wannan daman, sai ya ajiye shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce yana rantsuwa da Lata da Uzza, ba zai ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai wannan daman sai ya fara yin imani, sai ya ba da gaskiya. Ya jefar da shi gaban shugaba alaihi salatu wasalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya dabbu, kai damu. Damo sai ya amsa Annabi sallallahu alaihi wasallam da harshe wanda yake cike da bayani, wanda duk wanda yake gurin yana ji. Sai ce, labbaika wasu adeka ya zaina wan wafal kiyama. Eh, amsawarka, amsawarka ya adan wanda duk ya je filin alkiyama. Ma'ana dai duk wanda ya je kiyama kai ya raka ya Rasulullahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, manta abudu, to wa kake bautawa? Sai ce, allazi fis samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati rahmatuhu wa fil nari iqabuhu. Yace ina bautawa wanda al'arshin sa yake sama, wato sarautarsa take ƙasa, wato tafarkonsa suke teku, rahamarsa take aljanna, azabarsa take wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to faman ana, ni kuma waye ni? Sai ce, anta rasulu rabbil alamin wa khatimun nabiyina wa qad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. A wata riwaya ce, anta rasulullahi haqqan. Eh, kai manzo ne na Allah da gaskiya, kai manzon ubangijin talikai ne, kai cikamakin annabawa ne, wanda duk ya gazgata ka dan aljanna ne, wanda duk ya ƙi karɓar abin da ka zo da shi dan wuta ne. Saboda haka take wannan mutumin ƙauye ya musulunta. To shine al-Imam al-Busiri yake cewa ga mutane su sun ƙi karɓar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, akwai abin tausayi a sha'aninsu. Ga damu shi kuma ya zo ya karɓi saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafa da shi. Saboda haka al-Imam al-Qadi ya faɗi hadisin cikin Ashifa. A kuma abin da yake ƙarshen abin da za a yi hukunci na hadisin, a ce hadisin da'ifi ne, amma ba maudu'i ba ne. Yawwa, ba maudu'i ba ne, ba hadisin ƙarya ba ne. Sannan isa ta biyu ya ce ta barewa. Shi ma Imam al-Baihaqi ya fidda hadisin ta cikin Dalailun Nubuwati. Dabarani ya fitar da Abu Nu'aymin da Alƙali Iyad a cikin Ashfa. Hafizul Munziri ya ambace shi cikin At-Targhib wa Tarhib daga Sayyida Ummi Salama, tace tsakanin haka manzo Allah sallallahu alaihi yana tafiya a Sahara, sai ga mai magana yana magana, amma manzo Allah sallallahu alaihi bai ga waye yake magana ba. Na ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya waiga, an sani idan tafata iltafata jami'an ko alaihi salatu wasallam. Sai ya ga wata barewa ce wadda aka ɗaure ta katamau, ga kuma wani mutumin ƙauye yana kwance a bargonsa yana bacci. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita barewar, ma hajatuki, me kike so? Sai ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sadani hadal a'rabiyyu wali kashafanun fi zalikal jabal. Wannan mutumin ƙauyen da yake bacci shine ya farauto ni, kuma ina da ƴaƴa da nake shayar da su a wajen dutsen can. Ya Rasulullah, ka sake ni hatta azhaba fa urdi'aha. Ya Rasulullah, ka kwance ni in tafi in je in shayar da su, wa arji zan dawo. Ala manzo Allah ce, wa taf'alina, zaki yi hakan? Tace, azabani Allahu azabal ushari illam a'ud. Tace, ya Rasulullah alayka salatu wasalam, zan dawo. In ban dawo ba, azabar da Allah tabaraka wa ta'ala zai wa masu karɓan haraji, to ni ma ai mun. Ana cewa dan karɓan kasuwa da shauransu. To wani lokacin hadisi baya fassaruwa sai ka san bi'a ta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato bi'a a ce environment kenan, yanayin muhalli na wannan lokacin, mutanen da suke raye, yaya suke cin abinci, yaya suke sa sutura, yaya suke yin sana'a, ya to sai ka san wannan abubuwan, sannan wani hadisin zaka iya fasara shi. In ba haka ba, wataƙila wani hadisin kai zaka ɗauki bi'akka, wato inda kake rayuwa kenan, sai ka ce zaka fassara shi da irin wannan, to matsala za a samu. Da haka sai ka san adabi na Larabci a wannan lokacin, waye ushar, kuma a yanzu wa ake cewa ushar. Saboda in ka ce masu karɓan haraji, kaga a yanzu mutanen da za a saka a masifa ai suna da yawa. To kaga kenan wane irin ushar ake nufi a wannan lokacin? To a wannan lokacin zaka ce Kawai wani mutum ne mai ƙarfi, yana da fawa, wataƙila kuma bayan yana da kuɗi yana da 'yan runduna da yake biyan su. To in za a zo wucewa da kayan kasuwa ta garinsu, sai ya tare, sai ya ce sai an bashi 1 bisa 10. Na yawwa, kamar custom. To su custom bambancin su da wancan, ita custom tana ƙarƙashin hukuma, su kuma waɗancan ba sa ƙarƙashin hukuma. Kawai wani mai ƙarfi ne kawai, tunda na fi ƙarfi, ana zamanin jahiliya, kawai zan zo in tara hanya ta hanyar garinmu, dama hanyar fatauci ce da za a tafi wani gari a je a siyo kaya. Kawai sai in zo in tare ta ƙarfin tsiya, in ce duk wanda ya siyo kaya kawai sai ya kasa, dama al'ushar ai daga 1 over 10 ko, to sai ya kasa go daga ushiri, sai ya kasa 1 bisa 10 ya bani. To wannan a yanzu kuma in za ka fassara ita wannan ushar a zamani ita kuma yanzu, to na farko dai da harajin da ake karɓarsa ƙarƙashin hukuma yardajjiya, to wannan wanda yake aiki a ƙarƙashin wannan hukumar wanda take yardajjiya ga al'ummar da ake mulka, to shi bai shiga cikin wannan ba. Amma ita hukumar za ta iya shiga, shi ma zai iya shiga a wasu halaye. Hukumar za ta iya shiga a yayin da take karɓar kuɗin sai ta kashe su a banza, ta karɓi harajin, ta karɓa da cewar za a muku aiki, sai ta sace. To wannan ta shiga nan, azaban lahu azabal ushar a nan. Sannan shi ma'aikacin shi ma zai shiga, ma'aikacin custom, ma'aikacin immigration, ma'aikacin DSS, ma'aikacin police, ma'aikacin karota, ma'aikacin waɗanda suke aka yadda su karɓi wata tara, to za su iya shiga cikin wannan azabar da ita wannan barewa ta ce Allah ya mata in bata dawo ba, a hali guda uku. Hali na farko shine abin da doka ta ce idan an keta layi a wajen ba da hannu a karɓi 5,000 tara. Wannan haka yake, nassin hukuma ce ta faɗa haka. To kai ma'aikacin da aka wakilta ka karɓi wannan kuɗin, saboda haka sai ka karɓa, amma kuma ka ƙara da zaluncin mutane a wajen karɓar. An fahimta? Sai ya karɓi, in an ce karɓi 5,000, shi kuma sai ya karɓi 7,000. To nan shi ma ya shigo cikin wannan azabar da ita wannan barewa ta ce a wata in bata dawo ba. Na biyu, wato ya tara dukiyar dan kansa. An fahimta? Ya dinga karɓar kuɗin kawai, sai ya kama, sai ya ce to 5,000 ce tare, amma ban 2,000, sai ka auce, ba zan shigar da kai ba, ba ni 2,000. Sai ya karɓi 2,000, shi ya sa aljihunsa, kuma ya sallami mai laifin. To nan shi ma ya shigo, an fahimta, cikin azabul usha. Yau in area su ma suna karɓar kuɗi. To dukkaninsu wanda duk yake tara haraji a kowace irin ma'aikata, sai ya zama yana shigar da son zuciya a ciki, ya yi ƙari ko kuma bayan ya ƙarin ya janye, ko kuma a'a ya ce ba za a karɓa asalin abun ba, ya karɓi wani abu. To wannan duka sun shigo. To ita wannan shine barewar take magana. Amma hanyar da mai haraji zai kuɓuta, mai tara haraji zai kuɓuta bai da laifi, shine abin da aka ce ya karɓa ya karɓa, kuma ya danka wa hukuma abin da ta ce. To wannan shi ba shi da laifi, bai shiga cikin wannan azabar da ake magana ba. Shi kuma ya isu da albashinsa. To amma kaga da ke aikin an masa baki, kaga da yadda lamarin yake zama, sai dai addu'a. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata to shikenan, je ki, ki je ki. Ta tafi, manzo Allah ya tsaya a gurin. Ta je ta shayar da 'ya'yan nata, ta dawo. Da ta dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai daure ta, sai shi wannan mutumin ƙauye da ya farauto ta sai ya farka. Da ya farka sai ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wasalam, kana da buƙata da ita ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ina da buƙata, ka sake ta. Shikenan sai ya sake ta. Saboda haka da ya sake ta, manzo Allah sallallahu alaihi ya sake ta, shikenan ta tafi tana gudu tana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Eh, shine can Yusuf Nabahani shi ma yake faɗa a cikin Sallu alaihi wa dabbu afsaha bir risalati yashhadu wa ta'ajjaba sirhanu mimman yajhadu, ko ya laita man jahadu bil buhum iqtadu faqad itadat wa hum adallu huluma. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma ta yi furuci da kalmar shahada. To kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabbobi a Makka, dabbobinta da bishiyunta da duwatsunta da duk abin da Allah ya halitta a Makka, Sun ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su kuma waɗannan waɗanda suka kafirce, su kuma suka yi wauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har ta kai suka fitar da shi daga Makka. Fali zalika ta'ajjaba shi wa tarahama alai. Dan haka ne Imam al-Busiri yayi mamaki kuma yayi wato ya tausaya musu, saboda akwai bala'i fa ya wai haman amsa Muhammadu khasmuhu lada yawmi hashril insi wa dairi warwashi. To anan wani zai ce, to ai a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a Sayyidina Khalid ibn al-Walid ya taɓa farauto damu. Da ya farauto shi, ya je ya gasa shi, ya zo da shi majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da daman nan, ya ce, "Ya Rasulullah, ga shi naman damo ne na farauto, na soya ko na gasa." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "A'a, ai ba zan ci ba. Lam yakun bi ardi qaumi, ai babu shi a ƙasar mutane na." Kaga kenan in aka da wannan hadisin, sai a ce to wancan kissar babu ita kenan, tunda manzo Allah ya ce babu damo a Maka, wannan kuma dama a Madina ne. To malamai suka ce a'a, ba haka yake nufi ba, akwai abin da aka yi hazufin sa. Ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu damo a Maka bane. A'a, lam yakun bi ardi qaumi min ma yuqal, akwai shi a Maka amma garin mu ba a cin damo. Eh, akwai shi a Maka amma baya cikin dabbobin da mu muke cin sa. An fahimta? Kaga kenan wannan hadisin na Khalid bai kore waccan kissa ta mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.